What's up, curious guys? Idan kai ka san mai saurin rikicewa ne, swipe. Akwai labarin da nake so in baku, amma ina so ku mai da hankali sosai saboda akwai inda nake son zuwa. Wato akwai wasu ma'aurata guda biyu ne wanda suka samu saɓani, sannan kuma suka ce su rabu. Wanda mijin yana zargin cewa yaran fa ba nashi bane. Da aka je aka yi regular DNA test, sai aka gano cewa yaran ba nashi bane. To amma matar ta rikice, tana ta rantsuwa, tana babu wanda na taɓa sani bayan kai da dai sauransu. Wanda ba san waye ya ba shawara ba, amma sai ya je 23andMe test. Ba akan 23andMe test nake so mu yi magana ba, amma idan ka juya and ɗin nan zai baka DNA. Sannan kuma ka san cewa akwai DNA guda 23 ne a jikin kowane ɗan adam, wanda ya samu daga baban shi 23, maman shi 23, ya yi shi guda 46, wanda kai ma kana da 23 da zaka bayar. To irin wannan test ɗin ake da ake iya ɗaukan sample a irin ko ina a jikinka, yawu, majina, zufa da dai sauransu. To da aka yi wannan test ɗin, sakamakon ya nuna cewa ba shi ne baban yaron ba, wanda dama ya riga sani, amma shi ne kawun yaron. Abun ya bashi mamaki saboda a yanda labarin ya zo babu ma wani kawu, balantana a ce yana zargin cewa tana cin amanar shi da kawunta ne ya zama shi ne kawun yaron ko wani abu yana haka. Da daga nan ne fa aka faɗaɗa bincike. To bari mu koma akan labari na biyu. Labari na biyu tun wani ma'aurata ne suna da yara guda uku, sannan tana da cikin na huɗun ita mata, wanda su ma sun samu ɗan hatsaniya ne suka ce a raba auren. Wanda bayan sun raba auren ne fa ta zo tana tambayan child support, ma'ana kuɗaɗen da za ta kula da wayannan yaran da suke gabanta. Shi kuma ya ce yana zargin yaron ma ba nashi bane, saboda haka bari ya ɗauki kuɗi ya bayar a yaran da yake zargin cewa ba nashi bane. Saboda haka aka je kotu kuma aka yi wannan DNA test ɗin. To da aka yi wannan DNA test ɗin, DNA test ɗin ya nuna cewa shi ne baban yaron, amma kuma ba ita ne maman yaron ba. To abu ya bata mamaki, ta fara cewa ni da na haifi yara a cikin a ƙara cewa ni ba ni ne maman yaron ba. Saboda haka ne ta fita daga hayyacinta, tana ta ihu tana da sauransu. Aka haɗa ta da wata jami'a ta dinga kula da wannan cikin nata har ranar haihuwan, kuma aka ce mata ma ko da ranar haihuwan ma ta kasance a cikin labor room, ma'ana ta kasance a ɗakin da ake karɓar haihuwan, saboda tabbatar da cewa yaron daga jikinta ya fito. To bayan an yi haka ne fa kuma wannan jami'ar ta tabbatar da cewa wannan yaro fa daga jikinta ya fito, sai aka je aka ƙara yin gwada DNA test da yaron, sannan aka tabbatar da cewa yaron ma ba yaron ta bane. To amma wannan jami'ar tana wurin lokacin da yaro ya fito daga jikinta, wanda haka ne yasa babu yadda za a yi a ta cewa wannan yaro fa ba nata bane. To daga nan ne fa aka ƙara fara da bincike, aka yi wannan 23andMe test ɗin. Aka dinga ɗaukar sample na DNA a ko ina jikinta, kuma duka ya bada cewa DNA nan nata ne. Sanda aka zo ɗaukan DNA sample ɗin a nan ƙasa, sai aka ce wannan DNA da yake wurin ba nata bane. Like, ta yaya haka zai faru? To bari mu koma akan labarinmu na farko. Shi ma abun da ya faru da shi kenan. Wato akwai wani abun da ake kiran shi da suna chimera. Farkon lokacin da na fara jin wannan kalmar, na yi bayani a wani bidiyo ya ne a can baya, ina ga shekara 3 da ya wuce, akan akwai wani dabba chimera wanda yake ɗauke da sassan dabbobi daban-daban a jikin shi. To amma wannan chimeragenesis ɗin kamar wancan ne amma ba wancan bane. Bari mu koma yadda za ku fahimta, saboda na san a wannan gaban duka kun rikice. Na san cewa kun san cewa akwai abin da ake kira conjoined twins, ma'ana ɗan biyun da ake haifan su a haɗe. Saboda lokacin da wannan zygote ɗin yake rabuwa, wanda na yi bayani a identical twins, bai iya gama rabuwa ba sai ya zo ya kasance kansu a haɗe, tumbinsu ko kuma wani abu haka. Banda wannan conjoined twins ɗin, akwai kuma chimera. Wannan chimera ɗin shine lokacin da idan kuna ‘yan biyu a ciki tun kuna early stage, ma'ana tun kuna wannan zygote ɗin, sai ɗayan ba wai ya haɗe ɗayan ba, sai ɗayan ya zuƙe ɗayan. Zuƙewa. Lokacin da ya zuƙe shi, sai ya kasance ƙwayan halittar ɗayan yana cikin ɗayan. Sai wannan ƙwayan halittar ɗayan ka ɗin sai ya shuka kanshi a wani wuri a jikinka. To haka ya faru da wannan mutumin. Wannan mutumin ya kasance gabansa ba nashi ba ne. Ma'ana dai yana yi wa wani haihuwan ne, amma duka yaran ba nashi ba ne. Saboda ƙwayan halittar wannan ɗan biyun shi da ya kasance a ciki ne a gaban nashi. Kuma ba san iya adadin da wannan abun ya lalata wa aure ba. To a ɗayan case ɗin na ɗayan labarin shi ma haka ne. Wato ko ina a jikinta nata ne, amma kuma wannan gaban na ‘yar biyun da ta janye a cikin ciki ɗin ne. Saboda haka kawai ta kasance ta zo duniya ne tana ta haihuwan yara ma wancan ɗayan. A wani lokuta kuma shi yana iya kasancewa shi ɗayan biyun ka zai cinye wani shashi ne na jikinka. Kamar a case na wannan yarinyar, ya cinye rabin fuskanta ne. Fuskan gashi na cikin fuska ne, amma kuma rabi gefen ta nan ba nata bane. Kalan fata daban, kalan ido daban, shape na fuskan daban da dai sauransu. Wani lokaci kuma rabin gashi ne, rabi nan ba naka ba, rabi nan kuma naka. A wani lokacin kuma zai iya kasancewa wani hannu ne ko wani gaba ne ya kasance ba naka ba. Saboda haka fa akwai abubuwa da yawa da ba mu sani ba a duniyar nan. Sannan wani lokacin ma wasu abubuwan sanin su tashin hankali ne. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.